Na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan yara 300 ne suka hallaka a yayin da suke ƙoƙarin tsallaka tekun Baharun a ƙoƙarinsu na zuwa Turai. Za kuma ku ji Majalisar Dokokin Ƙasar Rasha ta amince da dokar haramta tiyatar canza jinsi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci akan abincin. Har ila yau a Najeriya za ku ji Majalisar Dattawan Ƙasar ta amince da buƙatar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta karɓar rancen dala miliyan 800 daga Bankin Duniya.
Mu a majalisa, duk abin da ya shafi mutanenmu, wato talakawa wanda muke wakilta, to a gurguje za mu ba da goyon baya don gwamnati ta samu daman tabbatar da yin abun da zai rage raɗaɗin cire tallafin mai da
To za kuma ku ji yadda ƙasashen kamar da Najeriya suka aika da jami'an su zuwa kan iyakokinsu domin su bincika kuma su tabbatar da cewa an mutunta hukuncin da kotun ƙasa da ƙasa ta yanke domin tantance iyakokin ƙasashen, amma sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci akan abinci. Shugaba Tinubu ya kuma sanar da wasu matakai da ya ce za su magance matsalar abinci a ƙasar da bunƙasa harkar noma da kuma samar da aikin yi.
Since he assumed office in May, President Tinubu has been keen to show that he's being
Wakilin BBC ya ce tun bayan hawansa mulki a watan Mayu, Shugaba Tinubu ya dage wajen nuna cewa yana ɗaukar matakan gaggawa wajen magance matsalolin da suka shafi ƙasar. Matakan da shugaban ƙasar ya ɗauka, ya ce za su mayar da hankali wajen amfani da kuɗin riƙe kuɗin tallafin mai da ya soke wajen tallafawa jama'ar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙananan yara aƙalla 300 ne ko dai suka mutu ko kuma suka ɓace a tekun Baharun lokacin da suke ƙoƙarin shiga Turai daga arewacin Afirka. Sabon rahoton da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya fitar ya yi gargaɗin cewa da wuya a iya tantance kana hakikanin yawan yaran, saboda akwai lokuta da dama da babu wanda ya san abin da ya faru balle a tattara alkaluma.
And many of those making the journey are under 18, most of them without their parents.
Wakiliyar BBC ta ce kuma mafi yawan masu yin wannan tafiya matasa ne 'yan ƙasa da shekara 18, kuma suna tafiyar ne ba tare da iyayensu ba. UNICEF ta kuma yi kiran a yi tanadin wata hanya ta daban da ba ta da haɗari da za a rinka jigilar masu shiga Turai, musamman matasa masu neman guduwa daga annoba. Ɗaya daga cikin manyan jaridun Vietnam, Zing News, ta dakatar da aikinta na wata 3 bayan wani bincike da gwamnatin ta kaddamar. Babu dai cikakken bayani akan dalilan ɗaukar wannan mataki, amma wata sanarwa da ta fitar, jaridar ta ce za ta mayar da hankali ne wajen gyara kurakuranta na baya don tafiya daidai da tsarin gwamnatin. Hukumomin Vietnam sun tsaurara matakai don sanya ido akan kafafen yada labarai.
Sadiq Saleh's production.
Ciki har da jaridar Zing News. To kuna shan labarin ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce tana da yakinin cewa mayaƙan Wagner sun janye jiki daga yaƙin da suke a Ukraine. Amma kakakin Pentagon Pat Ryder ya Rashar ta babu rashin tabbas ya biyo bayan boran da mayaƙan suka yi a watan da ya wuce, lamarin da ya fara fallasa rashin jituwa da ke tsakaninsu da gwamnatin Ukraine.
Отвечая на вопрос корреспондента «Коммерсанта».
Kakakin fadar Kremlin kenan yake cewa shugaban kasa ya riga ya ce Wagner bata da madogara a doka. Wannan batu ne da ke buƙatar ƙarin nazari kafin cimma matsaya a kai. Hukumar kula da sararin samaniyar India ta kaddamar da sabon yunkuri na zuwa duniyar wata. Jirgin da ƙasar ta harba ya tashi daga kudancin India ɗauke da ƙananan jirage da za su yi aikin tare.
Hukumar ta kuma ce ta yi nasarar tsara yadda jirgin zai sauka a kudancin duniyar wata a wata mai zuwa. Idan shirin ya tabbata, India za ta shiga jerin manyan ƙasashen duniya irin su Amurka da China waɗanda suka sauka a duniyar watan. Shekaru 4 da suka gabata, India ta yi irin wannan yunkuri amma bata cimma nasara ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya karanto mana labaran duniya, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan yara 300 ne suka hallaka yayin da suke ƙoƙarin tsallaka tekun Baharun a ƙoƙarin su na zuwa Turai. Rahoton asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a samar da hanyoyin da za a magance matsalolin da ke sanyawa yara suna barin ƙasashensu da sun kuma saka rayuwarsu cikin haɗari. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Babu wanda ya san hakikanin adadin mutanen da suka rasa rayukansu a cikin teku. Wasu daga cikin jiragen ruwan suna nutsewa ne ba tare da barin wata alama ba. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tsakiyar tekun Baharum ita ce hanya mafi haɗari a duniya da 'yan cirani suke bi domin zuwa Turai. Sai dai da dama daga cikin masu wannan tafiya ba su kai shekaru 18 ba, kuma akasari ma suna wannan tafiyar ne ba tare da iyayensu ba. Asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya amanar cewa kashi 1 bisa 5 na waɗanda suka mutu a cikin shekarun da suka gabata yara ne. Game da haka ne UNICEF ɗin ya yi kira da a samar da wasu hanyoyi da mahukunta suka amince da su da 'yan cirani ko 'yan gudun hijira da ke neman mafaka za su iya amfani da su domin tabbatar da tsaron lafiyarsu. Asusun ya kuma ce akwai buƙatar ganin cewa an inganta matakan da ake ɗauka wajen ceto mutanen da suka makale a cikin teku. Haka zalika, rahoton na UNICEF ya ce akwai buƙatar ganin cewa ƙasashen duniya sun ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan magance abubuwan da ke sa yara da yawa ke barin ƙasashensu tare da jefa rayuwarsu cikin haɗari a ƙoƙarin da suke yi domin zuwa Turai.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyar manoma ta ƙasar ta maraba da matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci kan samar da abinci ga ƙasa, inda suka ce hakan zai taimaka wajen rage hauhawar farashin abinci a ƙasar. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, ta bayyana shirin ɗaukar matakin na gwamnatin tarayya mai dogon zango zai taimaka wajen rage ƙarancin abinci a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Ƙungiyar manoman ta bayyana cewa wannan matakin zai matuƙar taimakawa al'umma wajen rage raɗaɗin da suke fuskanta na tsadar abinci da ƙarancinsa a ƙasa. Sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya AFAN, Alhaji Muhammad Magaji, ya shaida BBC cewa wannan matakin wani sabon albishir ne gare su.
To alhamdulillah, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya nuna cewa wannan gwamnati mai sauraro ne. To Allah ya sa sun ji kuma sun ɗauki matsayi, sun ɗauki shawara, kuma sun duba sun tabbata haka ne. To wannan ya nuna cewa masu sauraro ne, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan tsarin da suka yi da abin da suka fito da shi a yanzu.
Ta yaya hakan zai taimaka wajen samar da abinci a ƙasa, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa da kuma ƙarancinsa?
To in ka duba, sun ce za a fito da abincin da ke rumbuna da dukkan wanda ke hannunsu gaba ɗaya za a fito da shi. To mu kuma dama abin da muka kira kenan, fito da abincin da ke rumbuna gaba ɗaya, tun da dama na gwamnatin tarayya ne, da kuma wanda yake hannun Central Bank, bankin Najeriya da su da Najeriya Stock Exchange. In an fito da wannan abincin, to ina tabbatar maka yadda suka faɗi nan za a samu sauƙi, domin yanayin da ake ciki yanzu na talauci da tsada abinci da wahala, in an fidda wannan yadda suka faɗi nan, kuma a yi tsari mai kyau, a yi kwamitoci inda za su raba kayan nan isa hannun mutane, to na tabbatar maka in Allah yadda za a samu sauƙin wahalar da ake ciki a yanzu yanzu.
Ya kuma bayar da shawarar cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta fito da na sabon shirin samar da takin zamani ta hanyar saka nata kaso wanda zai taimaka ga raguwar farashinsa.
A yanzu in za a yi amfani a yanzu yanzu, kada mu raba hankali, domin muna gudun a rame da hankali akan nemo takin damuna lokaci ya ƙure ba na rani ba. Amma yanzu a yi tsari, jihar da Allah ya sa jiha tana da taki, ta jihar da ta kaddamar da taki a farashi ko 15,000 ko 19,000 ko 13,000, sai gwamnati tare ta sa wani percentage. Jihar Gombe an kaddamar da taki, sai a ce to Gombe nawa kuka kaddamar da taku? 10,000 kaza ne. To sai gwamnati tare ta ce to mun cire 10,000 za mu biya, mu gwamnati tare za mu biya ku 10,000 goma ko ne wannan takin ku ba da shi wa manoma a yadda kuka sa din mun cire ₦10,000. To gwamnati tarayya ta samu sauƙi, already takin yana can ƙasa. In Zamfara sun yi nasu, Katsina sun yi nasu, Kowane jiya sun yi sai amfani da farashi, sai a ce to mun rage muku percentage kaza. In ko ba haka aka yi ba, to zai ɗauki lokaci kafin har takin na gwamnatin tarayya ya zo kai jihohi.
Tun da farko dai ƙungiyar manoman ta Najeriya ta nemi gwamnatin tarayya da ta fito da wani shiri na musamman da zai taimaka wajen fito da matakan da za su kai ga samar da wadataccen abinci a ƙasa, musamman ta hanyar samar da takin zamani da tsaro da sauran hanyoyin bunƙasa fannin noma a Najeriya. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar ta amince da buƙatar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta karɓar rancen dala miliyan 800 daga Bankin Duniya. Shugaban ƙasar ya ce zai amfani da kuɗin ne wajen rage wa jama'a raɗaɗin janye tallafin man fetur da kuma tsadar rayuwa. Ga Ibrahim Isa ɗauke da ci gaban rahoton.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar ne ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ta yi la'akari da abubuwan da ɓangaren zartarwar ya ce zai yi da kuɗin, musamman ma faɗaɗa shirin gwamnati na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da aka fi sani da cash transfer da Ingilishi. Ɓangaren zartarwar ya ce gwamnati za ta dinga rabawa 'yan Najeriya mutum miliyan 12 naira 8,000 a kowane wata na tsawon wata 6, wanda albarkacin wannan wasu mutum miliyan 60 za su ci gajiyar shirin sakamakon zaburarwar da zai yi ga tattalin arziki. Sanata Muhammad Ali Ndume shine mai tsawatarwar masu rinjaye a majalisar dattawan.
Wato rance ne dai wanda gaskiya ya zama kaman a ce dole don radadin da zai ya biyo baya a kan cire tallafin mai da aka yi. To shi yasa kake ganin mu a majalisa duk abin da ya shafi mutanenmu, wato talaka wanda muke wakilta, to a gurguje za mu ba da goyon baya don gwamnati ta samu daman tabbatar da yin abun da zai rage radadin cire tallafin mai da aka yi, wanda kuma mun fara ji, talaka sun fara ji a jiki, kai har wayanda suke ma'aikata wanda ake kira middle income, tsaka-tsaka, masu suna cikin wani irin mawuyacin hali.
Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tura irin wannan buƙata ga majalisar dattawan gwamnatinsa na gab da shuɗewa, inda 'yan majalisa ta tara suka yi fatali da buƙatar. Sanata Muhammad Ali Ndume na cikin waɗanda ba su goyi bayan amincewa da buƙatar ba. Don haka na tambaye shi ko me ya sauya suka yi na'am da ita a wannan karan da sabon shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar musu.
Tun lokacin Buhari ma ba wai mun ki amincewa ba ne, wato procedure din a hanyoyin da ake bi ko kuma me za a yi da kuɗi shine damuwa. Yanzu ba har yanzu damuwan ba ta ce ni kam ina da damuwan nan, kuma mutane da yawa a ƙasa sun nuna damuwa. Ba wai a karɓi bashin ba, to yadda za a tafiyar da bashin, a ce an rabar da bashi din a yadda zai amfani mutane. A yanzu wannan din ma farafin da nake da shi ko kuma mutane da yawa suke da shi shine idan an karɓi kuɗin an ce za a ba mutane miliyan 12 8,000 kowane wata har a tsawon wata 6. To babban matsala ɗin shine ta yaya ne za a tantance mutane miliyan 12 a cikin miliyan 200? Jiya jiya za a bi, ya za a yi? Mun ba da wannan approval da cewa to ya kamata a yi gyara yadda za a tabbatar cewa ba wai mutane kalila ne za su amfana daga cikin wannan tallafi ba.
A wancan karan me yasa kuka yanke ƙauna maimakon ku gice sharaɗin a wancan?
Wa lokacin da muka yi ma na baya din ba a ba mu dama a mu faɗi wannan sharaɗin nan ko kuma a ɗauke shi a muhimmi a cikin wato zartarwa da za a yi ba.
Tuni dai zauren majalisar dattawan ya yanke shawarar tura batun ga hannun babban kwamitin majalisar don ɗaukar sauran matakan da suka dace. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Matsalar tsaro na ci gaba da ta'azzara a Najeriya, inda wani rahoto ya ce ɗaruruwan al'umma ne suka mutu cikin wata guda sakamakon hare-haren 'yan bindiga da rikicin ƙabilanci da na makiyaya da manoma.
Akwai akalla mutum 854 wanda aka kashe a watan, sannan sace-sacen jama'a don karɓar kuɗin fansa mutum 239 daga mutum 168 wanda aka sace a watan Mayu, kaya kenan an samu ƙari.
Ya matsalar tsaron take a yankin ku? An samu sauƙi ko ƙaruwa ta yi? Waɗanne matakai ya kamata gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da fatan za a kasance da mu ta hanyoyin da aka saba. Yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar, wato 2:14 a agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin Kace ke gabatar maku da shirin rana daga sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda Majalisar Dokokin Ƙasar Rasha ta amince da dokar haramta tiyatar canza jinsi, amma kafin nan bari mu je Ghana, inda ƙasar ta kare matakin da ta ɗauka na mayar da masu neman mafaka zuwa Burkina Faso, bayan da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙace ta da ta daina korarsu. Ma'aikatar tsaron ƙasar Ghana ta ce ana mayar da waɗanda ake zargi da aikata ta'addanci ne da baƙin aure bisa kawai ƙa'idocin ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaron ta kuma ce 'yan ƙasar ta Burkina Faso waɗanda ke zaune a ƙasar a zaman 'yan gudun hijira da hukuma ta san da zamansu, ana mayar da su ne bisa raɗin kansu. Hukumomin ƙasar ta Ghana suka ce ana mayin aikin mayar da mutanen gida ne tare da haɗin gwiwar jami'an hukumar kula da shige da fice na ƙasar ta Burkina Faso. Ma'aikatar ta tsaron ƙasar Ghana ta ce har da wata cibiya ta wucin gadi gwamnatin ƙasar ta kafa a shiyar arewa maso gabashinta domin kulawa da 'yan gudun hijira fiye da 2,000 da ke shigowa daga Burkina Faso ɗin. Kuma in ji wannan sanarwar ta ma'aikatar tsaro, jami'an hukumar ta 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ne ke kula da wannan cibiyar tare da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar ta Ghana. Yanzu haka, a cewar mahukuntan na Ghana, akwai 'yan Burkina Faso fiye da 500 da ke fakewa a wannan cibiyar, kuma suna samun abinci da magunguna kyauta. Ghana dai na ƙara shiga damuwa ne kan yadda masu neman mafaka ke ci gaba da kwararowa zuwa cikinta daga makwabciyar ta Burkina Faso, inda take fargabar cewa 'yan bindiga ka iya fakewa da wannan damar wajen sulalowa zuwa cikin ƙasar. Burkina Faso dai na fama da tashe-tashen hankula na masu ikirarin jihadi waɗanda suka shigo ƙasar daga makwabciyar ta Mali a shekara ta 2015, abin da Ghana ke ƙoƙarin ganin bai faru da ita ba.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoto nasa. Yanzu kuma sai Kamaru, inda ƙasashen Kamaru da kuma Najeriya suka aika da jami'an su zuwa kan iyakokinsu domin su bincika kuma su tabbatar da cewa an mutunta hukuncin da kotun ƙasa da ƙasa ta yanke domin tantance iyakokin ƙasashen. Yau shekara 21 kenan da kotun ta warware takaddamar da ta kunno kai tsakanin Kamaru da Najeriya kan iyakokinsu mai tsawon sama da kilomita 1,500. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Bisa ga dukkan alamu, rahotanni da dama da suka fito daga majiyoyi daban-daban na tabbatar da cewa kashe wutar takaddamar da ta auku tsakanin Kamaru da Najeriya game da tantance iyakokinsu da kotun ƙasa da ƙasa ta yi ta hanyar dasa su kulba daɗe na yunƙurin sake zamewa wata sabuwar maƙala tsakanin ƙasashen biyu shekara 21 bayan an rufe wannan babin. Duk da cewa gwamnatin Kamaru ta yi shiru tukunna akan wannan lamari wurin sanarwa al'umma abin da ya faru game da iyakokinta ta lardin arewa mai nisa ta sashin Mugude da Turu, amma kuma wasu jama'a na garin Turun da na tuntuɓa sun ba da tabbacin cewa akwai wasu sauye-sauyen da suka lura suka ga cewa sun wakana ta kan iyakokin ƙasashen, musamman ma ta inda na ambata da farko. Waɗannan sauye-sauyen dai sun haɗa da wasu gonakai da gine-gine da wasu wuraren yawon buɗe ido da suka kasance a Kamaru da farko sun koma ta ɓangaren Najeriya a yanzu haka, sakamakon kawar da kulba daɗin da aka yi na wasu ɗaruruwan mitoci da al'ummomin wurin suke zargin wasu mutane ne suka aikata haka daga Najeriya. Dangane da waɗannan rahotannin ne hukumomin ƙasashen Kamaru da Najeriya, waɗanda wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya rufa wa baya, suka kai ziyara waɗannan wuraren, kamar yadda wata kafar yaɗa labaru ta ƙasar ƙetare ta tabbatar. Manufar wannan ziyarar tasu dai ita ce gane wa idanunsu yadda lamarin yake a sarari da kuma tabbatar da cewa an aiwatar da hukuncin da kotun ƙasa da ƙasa ta yanke, wanda shine tantance iyakokin Kamaru da Najeriya daga tafkin Chadi zuwa teku. Daga ƙarshe dai manufar ziyarar waɗannan tawagogin ita ce kawar da take hukuncin da kotun ta yanke tsakanin ƙasashen biyu. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga batun takaddama tsakanin iyakokin Najeriya da Kamaru sai kuma na dokar haramta tiyatar canza jinsi da ƙasar Rasha ta yi. Wannan dai wani sabon mataki ne da aka ɗauka kan masu canza jinsi a ƙasar. Hakan dai wani ɓangare ne na faɗaɗa ra'ayin mazan jiya da masu tsananin kishin ƙasa da suke ganin hakan a matsayin wata ɗabi'a ta ƙasashen yamma. Yanzu dai dokar na buƙatar amincewa daga Majalisar Dattawa da kuma Shugaba Putin, duk da dai ana ganin hakan a matsayin cika ƙa'ida ne kawai. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Manufar dokar ita ce rage yawan masu sha'awar irin wannan sauyi na jinsi a ƙasar. Sannan kuma za ta kare mutane mata maza daga yawan ɗaukar yara don su mayar da su 'ya'yansu ko kuma masu ɗaukar nauyinsu da kula da su. A nasa ɓangaren, kakakin majalisar Vyacheslav Volodin ya ce dokar za ta kuma kare yara da al'ummar ƙasar ta Rasha. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ƙi amincewa da dokar, inda suke ganin ta kamar wani hari ne na ƙeta akan al'umma. Su kuwa ƙungiyoyin masu jinsin mata maza nuna fushinsu suka yi, suna masu cewa dokar za ta janyo ƙaruwar masu yunƙurin kashe kansu. Dokar dai na buƙatar amincewar majalisar dattawa da kuma shugaban ƙasar Vladimir Putin. A yayin muhawara akan dokar a majalisar wakilan, kakakin ya jaddada cewa ana buƙatar dokar saboda za ta kare makomar ƙasar a nan gaba.
Мы с вами единственная страна европейская.
Ya ce ƙasar mu ce kaɗai a cikin ƙasashen Turai da take nuna ƙin amincewa da duk abubuwan da ke faruwa a ƙasashen nahiyar Turai. Kuma muna abin da ya dace wajen kare 'yan ƙasarmu da ma al'adunmu. Kuma akwai buƙatar mu fahimci cewa babu wata makoma muddin ba a ɗauki mataki irin wannan dokar ba. Dole mu dakatar da batun sauyin jinsi, shine mafita.
Если мы с вами не запретим.
Kakakin majalisar ya kuma zargi Amurka da ƙasashen Turai da ƙara ƙarfafa batun sauyin jinsi.
Пропаганда, разрешительные документы,
Ya ce irin farfaganda da dokokin da ake da su a Amurka da kuma wasu dokoki da ƙasashe 25 na ƙungiyar Tarayyar Turai ke amfani da su na ƙarfafawa mutane gwiwa su sauya jinsinsu. A Amurka kaɗai akwai mutane 1,640,000 da suka sauya jinsinsu ko kuma shekarunsu sun haura 30 a shekarar 2022. Wannan mataki dai wani ɓangare ne na faɗaɗa ra'ayin mazan jiya da masu tsananin kishin ƙasa da suke ganin hakan a matsayin wata ɗabi'a ta ƙasashen yamma.
To an gaida Aisha Sharif da wannan rahoto nata. Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda masana sufurin jiragen sama a ƙasar suka ce matakin dakatar da ayyukan ɗaya daga cikin manyan kamfanonin jiragen saman ƙasar mai amfani da samfurin Boeing 737 mataki ne da ya dace. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta ba da umarnin dakatar da kamfanin Max Air kan abin da ya shafi aikin na'urar jirgin samansa ƙirar Boeing 737. Masana kamar Aliyu Tata Azare na cibiyar nazari da bincike na harkokin sufuri ya ce matsalar sufuri ce wadda ta daɗe kuma tana bayyana fargaba a kai.
Tun lokacin da aka ƙirƙiri wannan jirgi, a masana harkokin sufurin jiragen sama ya bayyana a gare su cewa wannan jirgi yana da matsala ta na'ura wanda ake kiransa flight control software a turance, wanda muke mata lakabi da cewa MCAS. So wannan na'ura ita take taimaka masa wajen sauka da kuma tashi. A sakamakon haka ne, idan baka manta ba, a shekara ta 2019 irin wannan jirgi din shine ya tashi daga Kenya, wanda yake mallakin Ethiopian Airline. Tashinsa kenan bai wuce minti 6 ba ya samu haɗari wanda kusan mutane 157 suka rasa rayukansu, kuma ba a samu wata 5 ba bayan nan sannan kuma irin wannan samfurin jirgin shi ma na mallakin Indonesia, ƙasar Indonesia, shi ma ya samu haɗari duk dai a sakamakon wannan na'ura, mutane kusan 189 suka rasa rayukansu.
Akwai wani abu ne da kila ya sa har aka bari aka yi amfani da shi kuma har ya kai ga dakatarwar?
Eh, kafin a amfani da kafin ya samu haɗari bai bayyana cewan ƙarara yana da wannan matsala ɗin ba, amma bayan ya bayyana sakamakon haɗari ɗin, bincike nuna yana da wannan matsala ta na'ura. So kai tsaye a hukumar kula da sufurin jiragen sama ta duniya a ICAO ta ba da sanarwar cewa an dakatar da shi. Daga baya kamfanin Boeing ɗin suka yi ta ƙoƙarin cewa sun gyara matsalan, to amma dai gashi abin mamaki kuma Ana ta sake samun ci gaba da matsala da shi.
Wasu za su yi mamakin an ci yana da matsala kuma aka ci gaba da amfani da shi.
Abin a jinjinawa ita hukumar kula da jiragen Najeriya ne, wanda kai tsaye ta ba da sanarwa ta dakatar da shi kuma na har sai illa masha Allahu. Wannan kuma abin da ya dace kenan, kuma abin da ta yi kenan. Akwai shawara da ya kamata su kamfanin jirage su haƙura da wayannan samfurin jiragen. Mu a matsayinmu na masana, su ɗauko wasu jiragen da suke irin wayannan ɗin amma ba wannan samfuri ɗin ba, kamar su 737 300, 737 200 da ire-iren su wayanda an tabbatar ba su da matsala. Wannan shine abin da ya dace kuma shine abin da ake nema.
Kenan akwai wasu masu amfani da irin wannan samfurin jirgin irin na Max Air kenan.
Eh, har yanzu akwai wasu kamfaninnika suna amfani da shi har yanzu, amma duk da haka dai masana suna gudun wannan, kuma masu kula da bibiye-bibiyen harkokin jiragen sama sun ɗauki cewa wannan amfani da wannan jirgin na shi 737 Max ɗin yana ɗaya daga cikin ciwon kan da yake damun ainihin kamfaninnikan jirage a duniya a yau.
Aliyu ta ta'azzare, masani kan harkar sufurin jiragen sama a Najeriya kenan. Amurka ta yi watsi da biyan diyya ga ƙasashe masu tasowa da bala'in sauyin yanayi ya shafa. Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya shaida wani taron majalisar dokokin ƙasar cewa ƙasarsa ba za ta yi hakan ba a kowane hali. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin ya isa ƙasar China domin tattaunawa kan tasirin ɗumamar yanayi. Mr. Kerry ya bayyana hakan ne ga 'yan kwamitin kula da harkokin waje na Majalisar Dokokin Amurka. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton.
Kalaman na jakada na musamman na Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ba wai suna nuna cewa Amurka dai ta yi miyara koma baya ba ne kan kudirin da ƙasashe da dama, wadda ita ma tana ciki, suka yi, inda suka bayar da goyon baya na kirkiro wani asusu na musamman da zai samar da kuɗi na diyya ga ƙasashe masu tasowa da illar sauyin yanayi ta shafa. Alkawarin da suka yi a lokacin taron duniya kan sauyin yanayi da aka yi a Masar a watan Nuwambar bara. Wadda manufar asusun da ita ce kira ga ƙasashe masu arziki da su taimaka a ƙasashe irin su Uganda da Indonesia da Masar waɗanda suka gamu da bala'in ɗumamar yanayi. Idan aka duba a tarihi, za a iya cewa ƙasashe 20 da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya sun fitar da hayaƙi mai illa ga yanayi. A don haka ne wasu ke ganin ya wajaba a gare su su biya diyya kan wannan illa ta tun tale-tale. To a dangane da wannan ne Amurka ta ja, inda ta ce har yanzu tana goyon bayan kafa wannan asusu na taimaka ƙasashe da sauyin yanayi ya yi wa illa. Amma jakadanta na musamman kan sauyin yanayin John Kerry ya gaya wa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa abin da ƙasar ba za ta yi ba shine biyan waccan illa ta baya, ko ma me zai je ya zo.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na takwas a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkan ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ki iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT na ranar 1 ga watan Yunin 2023, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da minti 59 agogon GMT na ranar 20 ga watan Agustan 2023.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarunta su wuce 35 da haihuwa.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa mu wuni lafiya.